Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Daga Unguwanni, wadda ni Ummu Idris Usman Kasaita zan dinga gabatar muku. Ku dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
Barkanmu da dawowa. A yau ma kamar kullum wakilanmu sun yi tattaki sun zagaye garin Kano, inda suka shiga unguwar Sharaɗa Gindin Garu, inda suka samu tattaunawa da mai unguwar, wato Alhaji Ado Sa'idu. Ga da yadda tattaunawa ta su kasance.
Sunana Ado Sa'idu. Ni iyaye mahaifina da kakana duk a nan Sharaɗa Gindin Garu aka haife su, babban gida. Kuma na samu yau ina mai unguwanci shekara 25 kenan, tun wajen 1998 na fara mai unguwanci. Gada ne kusan dai in ce a dai nan Gindin Garu ne kamar na biyu ko na uku. Abin da ya faru, a mahaifina tun lokacin Sarkin Kano, Alhaji Sarkin Kano, Alhaji Sarkin Rafin Sarkin Kano ne. Kuma a nan babban gida ƙannan babana guda biyu ne masu unguwanni, ƙanne ne a wajen mahaifina. Sai aka samu matsala ta harkar mai unguwanci, rigingimu. Mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah sa aljanna makoma, ya sallame su daga aikin mai unguwanci. A lokacin ni ina aiki ma a asibitin Minjibir. Aka je aka same ni, aka kawo ni gaban mai girma Madaki Sani Yola, Allah ya ji kansa, Allah sa aljanna makoma. Daga nan aka naɗa ni dagaci na Sharaɗa Gindin Garu. Yau shekara 25 kenan.
Tun daga lokacin har kawo yanzu.
Har iya shekara 25.
To, kana a yanayin mulkin naka, kuna da buƙatar wani tallafi ne daga ɓangaren gwamnati na ɓangaren abubuwa da dama ko kuwa?
Da akwai abubuwa da muke da buƙata sosai.
Kamar me da me?
Na farko, muhimmin abu da muke buƙata a unguwa, haɗin kan unguwa.
Ana ɗan samun matsala ne ta ɓangaren rashin haɗin kai.
Eh, shine haɗin kan unguwar. Kin san komai za ka nema sai mutanen unguwa mun haɗa kai sannan ake samun wani abu.
Haka yake.
Muhimmin abu da muke buƙata a unguwar na Sharaɗa Gindin Garu, yawancin an zo zaɓe za mu dage mu yi zaɓe, ba abin da ba za mu yi ba, amma ƙarshen an gama ɗan appointment ɗin da ake bayarwa ba a ba 'yan Sharaɗa Gindin Garu.
To me yasa ko kai ma?
Suna siyasar abin ne dai shi nake gaya miki, dole ne ya zamanto a ajiye siyasa, a haɗa kai don a kawo wa ci gaba Ci gaban unguwar Sharaɗa Gindin Garu. Muhimmiyar magana, duk wani abu ke gani a Sharaɗa, mu muka haɗa kai, transfomomi, a ruwa da mai ƙungiyoyi su muka haɗu duk muka kawo nan, kuma da goyon bayan wasu daga cikin 'yan siyasa da suka tsaya mana. Amma dai muhimmiyar magana mu za muke buƙata ci gaba na Sharaɗa Gindin Garu. Muhimmin abu haɗin kai. Haɗin kan nan ba zai kawo ba sai mu mun haɗa kanmu. Siyasa na a tattara a haɗa ta waje guda. In mun haɗa ta waje guda so daga nan in Allah ya yarda duk wani abu da muke nema za mu nema a Sharaɗa. Jam'iyya kowa ya tasa, amma a haɗa kai a kawo ci gaban unguwa shine muhimmin buƙatar nake so, saboda haɗin kan ne ya jawo duk wani development da aka samu a nan Sharaɗa. Yanzu in faɗo miki harkar security. Security a nan unguwar da akwai office na vigilant. Ni ɗin da ni na haɗa 'yan vigilant da wasu daga cikin muka rinka neman taimako, da haka muka gina office na vigilant. Ina nan yana aiki yanzu ma alhamdulillah. Ahmad Shehu Ya Kasai shi ma alƙawarin cewa zai gina mana wani vigilant ɗin a wajensa. To kin ga taimako, haɗin kan nan da ake shi ne za a samu ci gaba. Duk in kika bi unguwar na duk Sharaɗa babu inda muke da transformomi. Transformomi a nan unguwar za ta kai kusan wajen guda bakwai a nan Gindin Garu. Sun yawaita, amma abin da so nuna muke, duk abin da aka kawo haɗin kan unguwar nan ne. Mutanen unguwar mu muke haɗuwa.
Ba daga ɓangaren gwamnati ba?
Eh, mu muke haɗuwa mu nemo sannan mu je gun gwamnatin. To abin da nake jawo hankali, abubuwa da suke zuwa na siyasa, a haɗa kai. Siyasa an kana siyasa ka kai daban, amma abu ya zo na ci gaba a haɗa kai a yi ƙoƙari a kawo abin da za a na ci gaba za a kawo cikin unguwa. Abin da muka buƙata na farko wajen zuba shara.
Shara kenan.
Bamu da wajen zuba shara a Gindin Garu. Na biyu, muna buƙatar a taimaka mana da makaranta ta mata senior.
Senior, islamiyya ko boko?
Islamiyya da boko. Muna da junior ta mata, islamiyya da bokon Sule Usman. To muna buƙatar in zai yiwu a ce muna da yara wanda za su ɗauki, za su yi senior school, za su gama senior secondary school. Muna da na maza. Da a baya, in dawo muke baya tarihi, da yaran mu suka tsallaka, da ba mu da firamare ma a nan Sharaɗa.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. Hawana ne muka zo nan NNDC quarters Kabiru Kiru, muka nemi alfarma aka ba mu waje. Kamar da na gaya miki, mutanen Sharaɗa Gindin Garu suna da haɗin kai. Muka je aka zo aka buɗe makarantar. Yanzu makarantar na alhamdulillah akwai firamare, ta ma koma model firamare. Bayan nan muna da secondary junior da senior. To ita kuma wannan makaranta ta mata, shi kuma wani bawan Allah, shi yasa na ga miki duk yawanci abin da yake mu Sharaɗa nan haɗin kanmu ne yake kawowa. Da akwai makaranta ta mata Sule Usman, wani bawan Allah Alhaji Sule, na iya cewa bai rabe, shi ya ba mu waje ya fara gini, kuma NGO da mai makaranta kawo su har makaranta yanzu an gama, an firamare kuma buɗe junior. To shi muke buƙata in zai yiwu a taimaka a yi mana senior ta mata.
To bari in ƙara komawa baya. Ka ce kuna da matsala ta ɓangaren inda ake zuba shara. To yanzu idan kun tara shara, a ina kuke zuba ta?
Can muke tsallaka titi Gwale.
Gwale sai
ko diddifi. Eh, yara in sun tsallake lokacin sai aka su ma ko kai in gudun wanda muka yi kuwa a daina tura yaran, yara ake yawo da baro, ake biyan kuɗi a je a juyi, amma yaran muka hana su tsallakawa. Yanzu na in kin fita ga yara suna yawo da baro a unguwar, zuba ake sai a je waje. Amma a ce da akwai wajen zuba shara, kin ga sai dai kawai yaro yana ta kawai je juye dawo gida. To shi
Yanzu dai a taƙaice kuna da buƙatar inda za a zuba shara.
Muna da buƙata.
Kuma kuna buƙatar makaranta.
Makaranta ta mata.
Yawwa, to wani jan hankali za ka yi ga yanayin zaɓe da yake karatuwa na shekara ta 2023, yadda za a yi zaɓe a cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, ba tashin hankali, ba ɗagawa wani ɗan adam, wani ya ɓata wa wani rai? Wani jan hankali za ka yi ga su mutanen al'ummar kama da kake da suke ƙarƙashin ka kafin a ce ga sauran al'ummai?
To alhamdulillah, wannan magana da kika faɗa na ji daɗi. Na farko, abin da muka yi a nan unguwar, duk yawanci kowane da siyasarsa, amma alhamdulillah zaɓen da aka da shugaban ƙasa, ni na kewaya, ban dawo gida na zo na ba sai da gama zaɓen nan tas. Yaran unguwar nan 'yan siyasa gaba ɗaya suna da haɗin kai, ba fitina, ba fitina, kansa a haɗe yake. Kowa ya zo, in ma baka sani wannan zai ce jam'iyya kaza ne, ejen ya je ya bashi yi. Sun yarda da junansu kuma an haɗa kai an yi zaɓe an gama lafiya. Amma Sai ɗan abu ƙanƙani da ya faru.
Mene kamar shi?
Ƙanƙanin da ya faru da akwai sifika namu ya to zai zo jefa ƙuri'a, wasu yara suka nemi su yi masa rashin kunya. Alhamdulillahi, kuma a nan mun je wajen an kashe wutar kuma a lokacin. Saboda haka abin da nake kira ga mutanenmu, da Allah da Annabi, ga zaɓe zai zo na gwamna, kowa ya je ya zaɓi wanda yake so. Kuma da Allah a haɗa kai, inda aka yi a baya aka yi lafiya aka tashi lafiya. Yanzu gashi da ƙura iyakacin ka biyar ƙiru muke zuwa. To yanzu gashi an ƙara faɗaɗa ta, an ƙara mana makarantar Mujahidin firamare. Saboda haka da Allah kowa je i zaɓensa, i zaɓensa ya tafiyarsa, a yi lafiya a gama lafiya. Abu ɗaya da muke buƙata mutane a yi addu'a, duk wanda yake shugaba na gari Allah ka ba mu shi, duk wanda zai zama na alheri a Kano Allah ka ba mu shi, duk wanda zai zama na alheri. Haka aka yi addu'a, duk abin da ya zama alheri a Najeriya ba addu'a da ba wannan Allah ya ba mu sai mai fatan alheri. To haka ma kanan duk wanda Allah ya ba mu mu karɓe shi hannu biyu, zaɓi ne na Allah. Nake jawo mutane hankalin mutane da Allah da Annabi a haɗa kai. In an faɗi wanne ya ci, ka a zo a ci mutuncin wani dan baya wata jam'iyya, dan yana wannan jam'iyya. Allah ya ba ku wannan bawan Allah, a taimaka masa da addu'a, Allah ya sa ya lafiya ya gama lafiya. Amma ka je gidan mutane ana jifa mutum ko ana gaya mutum magana ko ana ihu, duk ba wannan ba ne. Abin da shi wanda ya ci zaɓen da yake buƙata addu'a ku. Alhamdulillah, bisa ga wanda nake so in ja hankalin limaman na unguwar nan tamu da duk Laraba suke zuwa muke saku Qur'ani, ba dan komai ba dan zaman lafiya na unguwa, ba dan komai ba dan wannan abubuwan za a yi na zaɓe a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah ka ba mu shugaba na gari. Yanzu yau ma Laraban nan zancen da nake muke za mu yi sauka a masallacin Malam Karami. A baya mun yi a masallacin Ahmad Ya Kasai. Haka muke bi duk sati unguwa unguwa. Dama can mun shafa zai kai wajen shekara 15 ko 16 muna sako Qur'ani duk Laraba. In mun je ba kuɗi muke nema ba, iya rukun da ka zo sauka a masallacin, mai biskit, mai aliyu, haka za mu rarraba malama na ai sauka ko a tashi tafiya sai na fara. Saboda haka da Allah muna fatan jama'a mutanen Sharaɗin Gindin Garu ku ba mu haɗin kai ai wannan zaɓen lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Ibrahim Mahmud Sharaɗa na ɗaya daga cikin mazauna unguwar wato ta Sharaɗa, ga dai yadda tattaunawa tamu ta kasance da shi.
Sunana Ibrahim Mahmud Abdullahi Sharaɗa.
Malam Ibrahim Abdullahi Sharaɗa, ya yanayi na unguwar Sharaɗa? Kuna da buƙatar wani tallafi ne a gurin gwamnati ko wani abu?
Na'am, alhamdulillahi, kamar yadda kika sani, mu Sharaɗa muna zaune lafiya da masu unguwanninmu. Muna ɓangaren Ado Sa'idu a Sharaɗa, mai unguwar Sharaɗa, kuma muna zaune lafiya da kowa da kowa. Illa iyaka ɗan abubuwan da muke buƙata a gurin gwamnati, kamar yadda kowace unguwa take buƙatar irin su, muma muna buƙatar a zo a kawo mana ayyukan ci gaba, kamar samar da makaranta ta mata wacce take sakandire, wadda muna da ƙarancin ta, yaran mu da yawa suna fita wasu unguwanni ne, da kuma guraren zuba shara gaskiya. Wannan muna da ƙarancin su a unguwar Sharaɗa gaskiya. Wannan shine.
To ya yanayi shi na mulkin mai unguwa Adon, ya kuke, kuna jin daɗinsa ko kuwa?
Alhamdulillah, mai unguwa ai ya zama uban kowa. Muna jin daɗin mulkin mai unguwa Ado Sa'idu domin yana jan kowa a jikinsa. Kowa yana fare-fare da shi. Mu fatan mu ma Allah ya kawo likafa ya wuce haka. Wannan shine abin da muke buƙata. Kusan kowa yana jin daɗin mulkinsa domin ya mai da kowa ɗansa, baya nuna wariya tsakanin al'umma.
Wace addu'a shi za ka yi wa mai unguwa, gani da na ga ka riga ka ce kuna jin daɗin mulkinsa da komai da komai, wace addu'a za ka yi wa shi mai unguwa?
To addu'a, babbar addu'a shine gaskiya Allah ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen riƙe al'ummarsa, ya zauna da su lafiya, sannan kuma Allah ya raba shi da 'ya'yansa lafiya, kuma ya ƙara wannan mulki da aka ba shi lafiya. Zuriyarsa Allah ya bunƙasa ta, Allah ya ƙarfafe su, kuma Allah ya musu albarka.
Ba a bar Sani Abdullahi Sharaɗa a baya ba, inda shi ma ya faɗa wa wakilanmu yadda yake jin daɗin zama a unguwar tasu ta Sharaɗa.
Sani Abdullahi Sharaɗa Gindin Garu. Amma in ke ana ce Sanin Bauchi.
Malam Sani Ɗan Bauchi, ya yanayi na mulki na mai unguwa?
Alhamdulillah, mai anguwa Ado, Allah saka alkhairi, muna zaune da shi lafiya, ba matsala ba komai. Muna fatan ya wuce haka, ya samu ci gaban Allah da Allah ya ɗaukake shi kamar da ke ɗaukaka kowa, a ce matsayinsa ya samu ya wuce wannan matsayin ma na mai anguwa. Muna tare da shi 100%. Abubuwan da yake na alkhairi muna fatan sai dai Allah ya biya masa.
Da shi da jama'ansa ta inda ya bulla mai anguwa Ado, alhamdulillah. Allah ba mu shugaba irin nasa a ko ina ne ma muka samu shugabanci irin ba mu da matsala da shi mai anguwa Ado. Da kowane lokaci muna tare da shi. Ni a unguwan na kai shekara 48 a unguwan nan. Ba shi ba makamancin irinsu, ba mu da matsala da komai a nan Sharaɗa Gindin Garu, alhamdulillah.
Kuna da wata buƙata ne da gwamnati za ta ɗan taimaka muku ta ɓangaren abubuwa da dama?
Eh, muna da buƙata na wajen zuba yara, ba mu da shi, magana ta gaskiya. Abun da ke ci mana tuwo a ƙwarya kenan da kowane lokaci yara sun tsallaka titi babbar hanya. Kuma ana samun asarar yara wani lokaci a ɓangaren tsallaka wurare. Shine babban abun da ke damun mu a unguwan nan.
Bayan shi ba ku da wani abu sai shi wannan?
Eh, bayan shi muna son makarantu da za su samu ci gaba na mata da makamancinsu. Muna so Allah ba mu ikon wanda suke nan ba gyara a samu dama a gyaggyara su. Eh.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Sahi kenan.
Duka-duka a yau abin da muka kawo muku kenan daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma. Da haka nake ce muku assalamu alaikum. Kadda ku manta, sunana Ummi Idris Usman Kasaita. Na gode.
Eagle 24, garkuwar al'umma.